Barka da zuwa tashar MDTV Hausa. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkan ku da sake kasancewa da mu a wannan lokaci. Bisa al'ada, tashar tamu ta MDTV Hausa take kawo muku labarai kai tsaye daga masana'antar Kannywood tare da ni mai gabatarwa Salisu Ebel a halin yanzu. Wanda a halin yanzu tashar tamu mai albarka, tashar MDTV Hausa, za ta tsunduma cikin tarihin Momee Gombe. Momee Gombe jaruma ce a masana'antar Kannywood wanda aka daɗe ana damawa da ita. A dakace mu. To, barkanmu da dawa masu kallon mu da sauraron mu. Maimuna Abubakar da aka fi sani da Momee Gombe na ɗaya daga cikin jarumai a masana'antar fina-finan Hausa da ke jihar Kano, wanda tauraron ta yake haskawa a shekarar 2020. Haka zalika, an haifi jaruma Maimuna Abubakar da aka fi sani da Momee Gombe a garin Gombe da ke Gomban Najeriya a ranar 20 ga watan Janairu shekara ta 1997. Ta yi makarantar firamare da sakandare ne a garin Gombe. Jarumar ta taso da sha'awar zama ɗaya daga cikin jaruman fina-finan Hausa da ke Kano tun tana ƙaramarta. Haka zalika, jarumar Momee Gombe tana ganin cewa babu wani sin da za a bata a fim ɗin Hausa da wai zai wahalar da ita. Jarumar ta shiga masana'antar fina-finan Hausa da ke Kano ta hannun babban producer Usman Ma'azu a shekarar 2017, kuma an fara haska ta a fim ɗinta na farko mai suna Ango. Haka zalika, jarumar Momee Gombe ta yi waƙoƙinta da dama wanda suka kai kimanin 40 zuwa 50, kuma haka zalika jarumar ta yi waƙoƙi da manya-manyan jarumai da fitattu a masana'antar Kano da ke jihar Kano. Kaɗan daga cikin jeren manyan mawaƙa jarumai a masana'antar Kano wanda jaruma Momee Gombe ta bidiyon waƙoƙi da su, inda ya kama da Adam A Zango, Hamisu Breaker, Garzali Miko, kai da sauran sauran manya-manyan mawaƙa. Haka zalika, Momee Gombe jaruma ta bayyana dalilin samun sunanta na Momi da cewa sunanta Maimuna na asali, ta samu sunan Momi ne ta hannun iyayenta bisa dalilin cewa kakarta sunanta Maimuna, shine a gidansa ake kiranta da Momi, wadda yanzu ta samu wannan suna da ake kiranta a matsayin Momee Gombe a masana'antar Kannywood. Haka zalika, Momee Gombe ta shigo masana'antar Kannywood da kafar dama, inda a halin yanzu tauraron take haskawa a faɗin duniya tare da masoyanta da suke miko mata saƙon gaisuwa da ban gajiya. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Momee Gombe, mu ma muna miki fatan alkhairi. Kada da kuma tare kuna tare tashar MDTV Hausa domin ci gaba da kawo muku ingantattun labarai, tarihin fitattun mawaƙa masana'antar Kano. To, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙarar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora wani sabon labari ko wani bidiyo. Mun gode da kallon tashar MDTV Hausa.